Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin Tinubu ta kusa fara cin bashi daga Opay da Moniepoint. Tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kogi, Sanata Dino Melaye, ya ce yana ganin yadda gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin Bola Tinubu ke cin bashi, yana ganin gwamnatin za ta iya cin bashi daga kamfanin hada-hadar kuɗi na intanet wato Opay da Moniepoint. Dino ya bayyana haka ne a zantawarsa da manema labarai a ranar Litinin, inda ya zargi gwamnatin da jefa 'yan ƙasa cikin mawuyacin hali ta hanyar ciyo basussuka da yawa, waɗanda ya ce ba a ganin amfaninsu a ƙasar. Ana fama da yunwa sosai a ƙasar nan, me yasa shugaban ƙasa zai ciyo bashin dala miliyan 1.7 daga Bankin Duniya? Me yasa Majalisar Dattawa ta amince da bashin dala miliyan 21 zuwa yanzu, sannan akwai wasu da ke tafe? Ya ƙara da zargin cewa wannan gwamnati ce da wadda ta fi sakaci a tarihin Najeriya. Idan ana samun kuɗin shiga, yasa za kuma ake cin bashi? Ba za mu iya yin mamaki ba idan nan gaba kaɗan muka ga shugaban ƙasa ya fara cin bashi daga Opay da Moniepoint. Haka zalika, ƙasar Habasha ta ƙaddamar da wani babban dam da aka gina a kogin Nili bayan shafe shekaru 14 ana aiki. Babbar madatsar ruwan ta Habasha, wacce ta kasance tashar samar da wutar lantarki mafi girma a Afirka, tasha ce za ta riƙa samar da wuta mai ƙarfin wutar lantarki fiye da megawatt 5,000. Aikin kogin dai ya haifar da rikicin diflomasiyya, domin Sudan da Masar sun kasance suna adawa da aikin. Haka zalika, kafar yaɗa labaran Siriya ta ce Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a wasu sassa na tsakiya da kuma yammacin ƙasar. Rahotanni sun ce an kai hare-haren ne a kusa da Homs da kuma birnin Latakia da ke gaɓar ruwa. Ana ganin Isra'ila ta kai hare-haren ne kan sansanin sojojin. Ba a bayar da rahoto a kan mutanen da hare-haren ya shafa ba, haka kuma ita ma Isra'ila ba ta ce komai a kan lamarin ba. Isra'ila dai na kai hare-hare ta sama tun bayan hamɓarar da gwamnatin Shugaba Bashar al-Assad a watan Disamban bara. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyonmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.